Malam, akwai laifi mutum ya nace ma wasu surori guda biyu a cikin Alkur'ani, su kawai ya nace ma yana ta karanta su?
To, shi Alkur'ani gaba ɗaya Allah ta'ala ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Mun sauƙaƙe Alƙur'ani domin ambato. Allah subhanahu ta'ala ya ce shin akwai wanda zai wa'azantu kuma wanda zai tsayu da wannan? Wannan na nuna cewa duk inda ka karanta Allah ta'ala, musamman a sallah, ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'an, ku karanta abin da ya sauƙaƙa a gare ku na daga Alƙur'ani. Daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu waɗanda suke yau maimaita wata sura a cikin sallah, ko da sun karanta wani wurin sai su goya da wata sura, musamman Suratul Ikhlas.
Ikhlas, na'am.
Aka tambaye shi ya ce saboda tsananin ƙaunar da yake mata. Aka ce kai ma Allah yana ƙaunanka saboda ita. Saboda haka idan mutum ya riƙe surori guda biyu kaɗai su ne abin karantawarsa, bai laifi ba. Amma kuma ya sani surori suna da falaloli da yawa, suna da albarka mai tarin yawa.
Kuma ya taƙaitar da kanshi.
Ya takaitar da kanshi abu ɗaya. Yanzu misali ka gan ka ɗauki yanzu kai magana yi ma'anar sallallahu alaihi salati ranar Juma'a da yawwa. Yanzu a cikin Alkur'ani kuma kaga Suratul Mulk, tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi sallallahu alaihi ya nuna mana mai karanta ta a duk dare tana kore talauci da azaban kabari, kuma za ta tsayi ta ceto ranar alkiyama. Ya ce akwai sura a cikin Alkur'ani, wannan suran ayoyinta guda 30 ne. Wannan sura za ta tsaya har sai ta ceci mai karanta ta a ranar alkiyama. Sai ce ku saurara ku ji, ita ce tabarakallazi biyadihi mulk. Kaga ɗaya kenan. Ayatul Kursiyu, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai karanta ta bayan kowace sallah, in ka je alkiyama baka ga listin shayan aljanna ba, to bai zo lahira ba ne. To ka ko ga ba wanda ba zai zo lahira ba.
Allahu akbar. Gaskiya.
Kaga Amanar Rasulu, waɗannan suna daga cikin ayoyin da mutum ke karanta, Allah yana magana da shi a lokacin da yake karanta su. To duk waɗannan ga su ayoyi da dama da zaka gani. To in mutum ya je ya tare kuma ya ce ɗaya kaɗai zai ta yi, bai yi laifi ba, mun faɗa, amma kuma ya takaita ma kansa alkhairai masu tarin yawa. Babba abin da ya fi dacewa shine yawan surorin da nau'antawa yana sa nishaɗi da karsashi shi kansa a cikin ibada. Shi yasa ko a sallolin mu aka ce wasu a asirta, wasu a bayyana, Wasu a yi huɗu, wasu a yi duk daga cikin hikimomin da Allah ya sa wannan mu kanmu mu ji nishaɗin yin ibada.
bayyana.
Shi yasa ba ka taɓa jin sallah ta gunduri mutum ba inda yana da imani.
ƙosawa.
Eh, ƙwarai da gaske, wallahu alam.